Sababbin kaya, muna cin abinci, muna hulɗa, wani ya je ya nemo sababbin kuɗi yana ba yara da sauransu. Shin da muka yi, sai ka ce mana dama azumin bai dame ku ba, kun kwasa ku zuwa idi ne? An fahimci karatu ne ko? Sai ka ce mana wani mun kosa ne dama da zuwa idi mu sa sabon kaya mu zo muna gasa, na sa kaza, ka sa wurin hanyar zuwan shi can wurin.
Allahu akbar.
Ta can za a zo nan, kuma wancan shi ya kawo wannan. Azumin shi ya kawo mana idi, ko ba shi ba ne?
Shi ne.
To saboda haka su sahabbai da suka shiga da kayan tuba na yaƙi, an daga yaƙi suka samu, sun je sun sata ne? An yaƙin ya kawo musu wannan ne. To tunda sun gama yaƙi, sai ka ce kada su shiga da kayan ganima da Allah ya musu, ai ba za ka ce musu haka. Wannan shine gaskiyar magana, ba wai don Allah ya ce wato turiduna arada duniya wallahu yuridu al-akhirah ba. Yadda na ba da misali nan, insha Allah sai dai wani ya fi wannan kyau. Ai ba idin ne a gaban mu, dukkan mu kafin ya zo Allah ne ka kai mu Ramadan. Ba musulmi da zai kuma ke ce babu. Har waɗanda Allah ya jarabce su suna da wahala azumi, don azumi wani abu ne da Allah na hore. Wani da wahala azumi, wani kuma azumi shi zai galabaita ko da ya ci, da zai cika ciki ya kasa tashi saboda sahur, sai ya sha wahala. Haka Allah ya shi, haka rayuwarsa take. Ba kiba ba ne, ba raba ba ne, halitta ne na Allah. To saboda haka har mai irin wannan damuwa, in dai ba Allah ya jarabce shi da zamani ake cewa wani abu ne kamar ulcer ciwo ba, har masu ulcer mu musulmi, alhamdulillah, za ka baya jin daɗin sha azumi. Kuma kai ka ga wani musulmi ɗan uwanka ya da lafiya na sha azumi, ya zo gaban ka ya ɗauko shinkafa ya zo yana ci, ka gani? Ba zai ba, saboda alfarmar wata ransa baya so. In mun fito mun je mun yi ganimar idi, menene a ciki? In sun je sun yaƙi, sun gama yaƙi, sun kwashi ganima, ai babu laifi a ciki. Don musulmai su san wannan ba laifi ba ne. Na'am. Malam ya ce fa hada kullu, ai wannan duka, wato sai ce mene? Ai kaga a nan fa ba ataba Allahu zalika alaihi. Ai Allah bai zargi musulmi, wato su Abdullahi bin Jahsh, akan ganimar da suka zo da shi ba.
نعم، وذلك قبل البدر.
Wannan kafin yaƙin Badar dai.
بأزيد من عام.
Da abin da yake fiye da shekara, wato ya fi shekara, amma a ba malamai sun yi ittifaqi ba maganar shekara ake ba. Dudu kwana 50 da wani abu. Domin shi wannan na su Abdullahi Jahsh ya faru a watan Rajab ne, yaƙin Badar kuma a cikin Ramadan. Kaga duka ka ɗauka Rajab, Sha'ban, Ramadan, ya kasa kenan. Amma malam ya ce bai fi wato abin da bi aziyar da min har ya ɗan fi shekara ɗaya. Ittifaqin bai fi shekara ba, duka hijira da shekara 2. Fa haza kullu.
هذا كله يدل
Malam ya ce wannan duka yana shiryarwa, ma'ana yana nuna
على أن النبي صلى الله عليه وسلم في شأن أسراه.
Cewa manzo Allah akan maganar waɗanda aka kama a wajen Badar, su ne asara Badr ko asra Badr ko asra Badr ko usra Badr, duk ɗaya ne.
نعم.
Kana ala tawil.
تأويل وبصيرة.
Yawwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kana ala tawilin, in ji Annabi Yusuf ko ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Manzo Allah yayi wannan ne da saninsa da izininsa daga wajen Allah.
نعم، وعلى ما تقدم قبل مثله.
Yawwa, domin irin shi ya gabata. Ku ji ko ɗan uwa, menene irin nashi? Shine magana Abdullahi bin Jahsh.
نعم، فلم ينكره الله تعالى عليه.
Kuma Allah bai ce musu ƙara ba. To wannan shi ya nuna ra'ayin waɗanda ke cewa Allah ya yi haka ne don ya nuna musu muhimmancin Badar a wajensa.
نعم، لكن الله تعالى أراد، نعم، لعظم أمر بدر.
Na'am.
نعم، لكن الله تعالى أراد لأمر بدر.
Lakin, to ka ce lakinin la, lakin la, sai dai shi Allah wato arada li azmi Badrin wa kasrati asraha. Arada li azmi Badrin, ya so ne don girman al'amarin Badar. Wa kasrati asraha, da kuma yawan kama bayi da aka yi a ciki, mutum 70 ne aka kama fursunonin yaƙi. Wallahu a'lam. Ba da sai ya Allah ba da sai ya kyazari kada ya zama ya faɗi abin da ba haka Allah ke nufi ba.
تعالى نعمته.
Sai ya ce wallahu a'lamu, amma Allah na nufi ne ya bayyanar da ni'imarsa.
وتأكيد منته.
Da kuma ƙarfafa irin baiwan da ya yi ma sahabbai annabi ko kuma addinin musulunci.
نعم، بتعريفهم ما كتبه في لوح المحفوظ.
Don su san cewa ga abin da ya rubuta a Lauhul Mahfuz daidai da abin da annabi ya yi.
نعم، من حل ذلك له.
Cewa an halatta musu ganima.
نعم، لا على وجه عتاب وإنكار.
Ba wai Allah ya ce turiduna arada duniya da nufin yana zargin su ko da nufin bai so, shine inkar, bai so abin da suka yi ba, wata zunubi, ko kuma cewa abin da suka yi sun saba wa Allah, ba don haka ba ne.
هذا معنى كلامه.
Wannan shine ma'anar faɗin Allah.
نعم، وأما قوله عبس وتولى.